Bismillahir Rahmanir Rahim. So da sha'awa. Kashi na 22. Ke takwarata, yanzu yaushe kika shiga ban ganki ba, kuma uwar me kike ya ɗakin? Baki da ɗan tura cikin kallon kakar ta ce, wani abu nake yi. A rana da na ta watsa mata cikin jin haushi ta ce, bar min aiki na, zan je ne abina. Ki zauna nan ki gaya wa hamman ku dalilin ki na kin yin aikin. Tana kaiwa nan ta fice faɗinta ta koma. Kai tsaye kicin ta wuce ta fara aikin ta cikin sauri da tsanaki. Shi kuwa Hamma Umar, tunda Umar ta fito bai kalli inda take ba har nan ta fice. Yana kwance kan tirisita sai yar karamar ƙwarya da ke gabansa mai cike da kindirmo mai kyau fari tas. Kwance yake rigingine sai laptop ɗin shi da ke kan ruwan cikinsa ya harɗe kafafunsa. Ita ko Ummul cikin tsarguwa ta tsugunna gefensa kaɗan, ta yi ƙasa da kanta tana ɗan satar kallonsa. A za ta ko miƙewa ta ta kalla Hamma Umar ɗin cikin kula ta ce, in dama maka da fura ne ko in sa maka da dakkare ne? Bai yi magana ba sai lamshe ido yayi. Ita ko ganin haka ta shige ɗaya ɗakin ta fara dama mashi da fura. Shiru falo su duka biyu, babu wanda ya magana har zuwa wani lokacin. Ganin haka Ummul ta gyara durƙusan da ta yi don gwiwoyinta sun fara tsami. Fuska ta ce ta lankwashe kanta a kafaɗarta, ta da ido, murya can ƙasa ta ce, Hamma kai haƙuri, wallahi ba zan saki ba. Shiru bai kula ta ba, ita ma shirinta don ta sani da ta ƙara magana to ta ƙara laifi ne. Zan zai ce ta cika mashi kunne da hayaniyarta. Haka yasa kawai sai ta rinka jujjuya gwiwoyinta don sun tara jini. Gashi ta fara jin ciwon marar da yake mata duk wata. Hakan ya sanya ta fara zubda kwalla tana ɗan gogewa da tafin hannunta. Murya na rawa ta ce, Hamma ka yi haƙuri. Sai yanzu ya buɗe idanunsa a hatsale ya ce, uban me ya hana ki yin aikin? Wata tsiyar kike aikatawa a cikin ɗakin tun da safe? Baki na rawa ta ɗan matsa baya a hankali ta ce, Hamma har na fara aikin fa sai Mustapha ya kira ni, shine na zo nan ɗin. Da kwancen ya sa bayan hannunsa ya gyarfa mata mari da ɗayan hannun nasa. Sannan ya tashi zaune ido ya kafa mata tare da cewa, amsa kiran Mustapha ya fi aikin da zaki wa mahaifiyarki ko? Kai ta rinka juyawa cikin toshe bakinta don kar ta saki kuka. Tana juya kai ta ce, ka yi haƙuri Hama, ba zan ƙara ba. Tashi ya miƙe fuska a murtuke ya watsa mata harara tare da cewa, miƙe ki je ki aikin, kar in ɓaɓɓalla ki, fitinanniya kawai mara jin magana. Da sauri ta fice tana zub da kwalla tare da kunkuni ƙasa ƙasa. Kai tsaye kicin ɗin ta shiga. Tana zuwa ta ce, ayya nan ne, ki yi haƙuri ki kawo aikin zan ƙarasa. Rai a ɗan haɗe ta ce, je kike ci gaba da baccinki. Na yi aiki na. In baki na gidanku ba, ai zaki na gidan miji, inda ko godiya ba za a yi miki ba. Haka da ne ta yi ta mata faɗa har suka gama aikin. Ita ko tana ba ta haƙuri. Shi ko Hamma Umar nonon ya karɓa sannan ya koma fat ɗinsu. Nan ne kuwa suna gama aikin rana ta je ta yi wanka, ta kimtsa ɗakin Abba don yau zai shigo Potiskum ɗin. Haka ya sanya ta bar wa Umar sauran ayyukan girkin dare da kuma abincin Usman daban. Sai Adam kuwa da ya Sadiq da Aliyu duk suna tare a falo, nan ne suna kan dining table suna cin abinci. Aikin take yi cikin ƙarfin halin ɗan ciwon da mara take yi ya fara yawa ma. Sai ta shiga kicin ɗin ta ɗanyi aikin, in mara ta murɗa sai ta dawo falo ta kwanta kan kujera ta yi ta murƙususu sai ta yi jigib da zufa don azaba. Shi ko Aliyu duk abin da take hankalin shi na kanta da yana matuƙar son ‘yar uwarsa. Haka yasa yana lura da yadda take zuwa ta kwanta. Karfe 8 na dare Abba ya iso gida cikin family ɗinsa. Siya Adam da Yasa duk suka nufi ɗin Hajjaju, suna zuwa suka same shi shi da Hussein ɗin shi wato Dadi suna ta fira da dariya. Hajjaju na zaune a tsakiyar su Hamma Umar, yana kuma gaban su Abban kanshi a sunkuye yana zaune tsakiyar ƙannen mahaifin nasa. Abba ne ya kalle shi cikin kula ya ce, Faruk, ya ina ƙannen naka, ban gansa ba?
Ya ɗago kan shi kenan zai yi magana. Adam suka shigo cikin girmamawa suka gaida su, sannan suka zauna suka ci gaba da fira. Kallon Hamma Umar Abba ya kuma yi tare da cewa, Usman da Ummul fa ina suke? Aliyu ne ya caraf ya ce, Abba, Anti Ummul ba ta da lafiya tun da kuka take yi. Ya Usman kuma yanzu ya dawo bai shigo ba tukunna. Dadi ne ya kalli Hamma Umar ɗin cikin yanayin tambaya ya ce, Faruk, me ke damun Ummul ɗin? Kai sun kuyar a hankali ya ce, Dadi, ni ban san ba ta da lafiya ba ma sai yanzu. Nanne ya kuma kalla a hankali ya ce, Nanne, me ke damunta? Fuska ta ɗan taɓe cikin kula ta ce, Umar, ka fi son Ummul da raki. Tun bayan sallar magariba take kuka, wai cikinta da mararta ke ciwo, ko tashi ta ƙi ta yi, wai ba za ta iya ba. Cikin mamaki Abba ya ce, kai Khadija, mama na ba ta da lafiya ki ce raki? Duk rakin Ummul in dai ta ji na dawo, to za ta zo ko ta min sanin da zuwa. Tunda kika ga har ta kasa tashi, to gaskiya tana jin jiki ne. Hajjaji ta ce, gaskiya kam gwara a duba ta.
Dadi ne ya kalli Hamma Umar ɗin cikin bada umarni ya ce, "A gaskiya ba ta da lafiya ne. Faruk, ka je ka duba ta." To, ya ce tare da miƙewa ya fita, a ransa yana cewa, mara lafiya ke zuwa gun dakto, ita kuma uwar sakalcin da raki, dakto ne zai je ya same ta don tsabar samun sake. A tsakar gida ya haɗu da Usman. Murmushi Usman ɗin yayi tare da sosa ƙiya ya ce, "Hamma, tun da zufa na dawo, yanzu sai na ci abinci zan zo in sha magani na." Kafe shi da ido cikin ƙaunar ƙanin nasa da tausaya mashi. Hannu ya sanya ya ɗan bugi ƙeyarsa tare da matsi kunnensa ya ce, "Usman, baka jin magana, baka kula da lafiyarka, baka jin tsoron da nake ji akan ciwon nan naka ko?" Shi ko Usman ɗin ɗan ƙara ya saki tare da cewa, "Wayyo abba na, Daddy, ku zo, Hamma na zai tsinke min kunne." Abba ne ya dariya jin muryar Usman ɗin ya ce, "Da ka iso wuri ko ido bai ganka ba, kunne zai shaida zuwan kan kuwa. Usmanu Shehu sarkin barkwanci, shi kowa kakansa ne." Daddy ne ya murmushi tare da cewa, "Usman kenan, shi ya ɗauki halin babanmu, ko mu ‘'ya'yansa ba mu irin yanayinsa ba kamar yadda Usman ya yi." Shi ko Faruk komansa na yaya Ibrahim ne, har tausayin shi da kulawarsa akan ƙannansa. Usman kuwa dariya ya rinƙa yi yana juyawa Hamma Umar yana bin shi da ido, yana kallon yadda ƙanin nasa ke harkokinsa tamkar bai san ciwon da ke jikinsa ba. A haka ya wuce ya nufi falon nan ne, shi kuma Usman ya tafi gunsu Abba, yana zuwa ya gaida su. Sannan ya kalli Aliyu cikin murmushi ya ce, "Kai auta, ina Ummul? Ban ganta ba." Hajjaji ce ta kalle shi tare da cewa, "Ba ta da lafiya. Mai baka duk abinci da kake so ka ci ɗin, yau a nan zaka ci abinci." Cikin zillewa zancen ya ce, "Ni duk abin da doctor suka hana ni bana cin sa, karki wani haɗa ni da su Abba, kuma konan ne ma shaida ce bana cin komai matuƙar dai gidan ne. Da haka kar ma ki yi wa Ummul laƙyal ki ce ita ke bani komai na ci, kowa san ina bin doka." Aliyu ne ya caraf ya ce, "A'a kam ya Usman, wallahi ko jiya ka ci miyar ganye." Kai ya sun koyar na murmushi ganin yadda Abba da Daddy suka tsare shi da ido cikin tsoro. Daddy ya ce, "Usman, me yasa baka kiyaye lafiyarka? Usman, ka rufa mana asiri, kake bin dokokin doctors, ko za mu samu ka rabu da ciwon nan." Murmushi cikin ƙarfin gwiwa ya kalli Abba da gaba ɗaya ya karaya, jikinsa yi sanyi. Hannun Abban da na Daddy ya ɗan riƙe a hankali ya ce, "Cuta ba ita ce mutuwa ba, lafiya kuma ba ta hana mutuwa. Na san abin da kuke tsoro. Bahaushe ya ce nisan kwana maganin annoba. Kar ku damu, yanzu na yi lafiya, jin zuciyata nake kamar ta ƙarfe." Murmushi su duka suka yi tare da sauke ajiyar zuciya, sannan suka ci gaba da firar. Shi kuwa Hamma Umar a hankali ya sallama a bakin ƙofar. Ya tsaya jin ba a amsa sallama ba sai shi shekar kukanta da yake ji. Hakan ne ya sanya ya kutsa kanshi cikin ɗakin, kan gado ya hango ta sai murƙususu take yi. Hannayenta riƙe da mararta, kuka take yi sosai cikin wahala. Gaba ɗaya ta birkice. A hankali ya matso bakin gadon, murya can ƙasa ya ce, "Ke me haka? Shin baki yarda ba ne sai kuka? Ki nutsu ki gaya ma me ke damun ki." Ido ta ƙara rumtsiya cikin wahala ta ɗan murgino. Ta yi rigingine tare da cewa, "Wayyo Allah na, ciki na, marata." Fuska a tsuke sun kuyo kanta, kansa ya kawar tare da rumtse ido a hankali. Ya tura hannun shi cikin rigarta, kan mararta yana yamutsa shi a matse tare da danne marar tata. Miƙa ta tare da sakin wani irin kuka cike da azaba. A gigice ta yunƙuro cikin rawar jiki ta sa hannu ta damƙo hannun shi cikin wahala daga labaita. Ta ture hannun ta ci gaba da murƙususunta tana yarfa hannu da juya kai. Dai da sanyin AC da ke ratsa ɗakin, ita zufa ce ke ta tsatsafo mata duk ta inda hudar gashin jikinta yake. Tsayuwa ya tare da tsuke fuska, kai ya jinjina ya fice abinsa. Falon Hajjaji ya nufa, sallama ya tare da shiga gefen Abba ya zauna. Kansa a sunkuye ya ce, "Abba, ta ki ta tsaya in duba ta, sai kuka take yi." Nan ta kalli Abba tare da cewa, "To ai kun ji ko mara lafiya da gardama. Yo ba sai a barta da ciwon ta ba, ai bai dame ta ba ne, da ita za ta nemi maganin." Daddy ne ya miƙe tare da Hajjaju, ya Usman da ya Adam na biye da su a baya. Har sun je bakin ƙofar, Daddy ya jiyo ya kalli Dr. Umar Faruk ɗin cikin murmushi dan ya san Umar ya hatsala ne. Murmushi ya kuma yi, sannan kuma ya ce, "Faruk, zo mu je ka duba ta ko?" Kai ya kuma sunkuyarwa cikin yanayinsa na girmamawa ya miƙe bayan su. Nan ne ma da Abba da Aliyu biyo su suka yi. Suna zuwa falon nan ne Daddy ya zauna tare da ɗan ɗaga murya ya ce, "Ummul, ki zo nan, taso ki zo ko mama na, ki zo Hamman ku ya duba ki." Jin muryar Daddy ne ya sa ta ƙara sakin kuka don ta san Daddy yana matuƙar ƙaunarta da lallaɓa ta. Jin ta fashe da kukan ne Hamma Umar ya zauna kan kafet a gefen Daddy, a hankali ya yi tsaki.
Usman kuwa da Hajjaju cikin bedroom ɗin suka wuce. Suna zuwa, Hajjaju ta zauna gefenta cikin sauri, ganin yadda take kuka da juyi. Gaba ɗaya fuskar ta yi jajazar, sai zufa da take yi jikinta kaf, sai numfashi take yi a wahalce. Da sauri ta riƙo ta, cikin kiɗima take kiranta. "Subhanallah, Ummul, me yake damun ki haka? Yaushe ya fara miki wannan ciwon?" Kanta ta kuma kifewa kam jikin filo. Tana cije lips ɗinta, ta yunkura ta zauna, gaba ɗaya jikinta rawa yake yi. Hannu ta rinka damƙewa, baki na rawa. Ta ce, "Marata za ta balle, jiri nake ji, ciki na, ƙuguna yana sarawa." A kiɗime Hajjaji ta kamo ta, ta tsayar da ita tare da tallabe ta cikin tattaro ƙarfinta. Ta ce, "Wannan wani irin ciwo dai kamar mai yin naƙuda?" A haka suka nufi falo, Usman kuwa na fiye da su a baya. Gaba ɗaya tausayinta ya cika sa, ya kasa komai, sai sannan yake ce mata. Kan sita Hajjaji ta kwantar da ita, nan ne kuwa gaba ɗaya jikinta sai ya kama rawa. Ganin yadda ‘yar tata ta burkice gaba ɗaya, sai sannu suke ce mata. Abu kamar naƙuda duk ta galabaita. Abba ne ya kalli Hamma Umar ɗin tare da cewa, "Faruk, me haka kuma, me ke damunta?" Juyawa ya gabanta, ya ɗan taso ya durƙusa kan gwiwarsa, sannan ya kalle ta cikin tsira mata ido ya ce, "Ki nutsu, ki gaya min ina ke miki ciwo." Kai ta jinjina a wahalce. Shi kuwa kai ya ɗan sunkuyar, sannan ya ce, "Me ke damun ki?" "Ciki na da marata." "Yaushe ya fara miki ciwon?" "Tun da yamma." Kallon ta ya ɗan yi, sannan ya ce, "Cikin da marar kaɗai ne ke ciwon?" Dafe ƙugunta ta, murya na rawa ta ce, "Har da ƙuguna yana sarawa kamar zai ɓalle." Hararar ta ya ƙasa ƙasa tare da tsuke fuska ya ce, "Kar ki cika min kunne da kuka. In za ki magana, ki min yadda zan gane. Kin sani sarai bana son hayaniya." Usman ne ya ɗan matso tare da sa ɗan kwalinta ya goge mata zubar, ya kuma ɗan kalli Hamman nashi a hankali ya ce, "Hamma, me ke damunta?" Ya faɗa shi ma kamar zai yi kuka. Shi kuwa fuska ya kuma tsukewa ya ce, "Dama kina irin wannan ciwon ne?" Kai ta gyaɗa alamar i. Juyawa ya ɗanya kanta sannan ya ce, "Bakinki ba zai iya magana ba ne, ko kuma kin zama kurma?" "Eh, dama yana min," ta faɗa a hankali. "Sau nawa ya taɓa yi miki haka?" Ido ta rumtse cikin jin kunya ta ce, "Kowane wata sai ya min haka." Baki ya taɓe don gano matsalarta. Hajjajin ma da Danne sun gano abin da ke sa ta haka, shi yasa suka yi shiru suna kallon ta. Shi kuwa Hamma Umar kamar cikin mugunta ya ce, "Allurai uku za a yi miki." Jin allurai har uku ya sa ta zaro ido waje, cikin rawar murya ta ce, "Ni dai a bar ni, a barin da ciwo na zuwa gobe zai bari. Don Allah Hamma, kar ka man allura." Dadi kuwa da Abba Umar suka bi da ido cikin yanayin tambaya, suka tsare shi da tambayar me yake sa ta ciwon. Shi kuwa Hamma Umar mutum ne mai tsananin kunya, hakan yasa gaba ɗaya sai ya rasa ya zai yi musu bayanin ciwon nata. Sai ya kalli Umar ɗin cikin limshe ido ya ce, "Ke, me yake sa ki ciwon? Kina ji ana tambaya kin yi shiru? Ko kina jiran ni zan amsa miki ne?" Kai ta sunkuyo cikin tsananin kunya da wahala, sai hawaye shar-shar a fuskarta. Shi kuwa Hamma Umar ganin su Abba sun mai da hankalinsu kanta, yasa ya yi maza ya zalle ya fita. Faɗin ya nufa, yana zuwa ya haɗa alluran da zai mata sannan ya ajiye cikin firij. Wayar shi ya zaro tare da kiran Nanne, tana ɗagawa ya ce, "Nanne, Ummul ɗin ta zo, zan mata allurar. Ta zo da sauri don akwai masu jira na a waje, zan fita a gunsu." "To," Nanne ta ce. Sannan ta sa Ummul ɗin ta miƙe ta fita ba don taso ba. Shi ko zama ya yi ɗan jira ta, ganin shiru bata shigo ba, ya miƙe ya shiga toilet. Wanka yayi, sannan ya fito ɗaure da tawul a ƙugunsa. Falo ya fito da nufin ya ɗaukar wayarsa, ya sake kiran Nanna. Ita kuwa Ummul a daddafe ta shigo falon, tana shiga yana shigowa shi ma. Ganin ta a tsaye ya sa shi juyawa da sauri ya koma cikin bedroom ɗin. Tsaki ya ja, sannan ya kimtsa tare da fesa turare a jikinsa. Falo ya dawo yana watsa mata harara, ita kuwa Ummul bata ma gan shi ba. Lokacin da ya fito ɗin haka ya sanya bayan san abin da yake wa harara da tsakin ba. Bayan ta ya zagaya, rigar ta ya ɗan ɗage, sannan ya ɗan yi ƙasa da zanin nata ba tare da ya ture farin andawayan ta ba. Fan ɗin mata baya dire bakin allura a kansu. Dan shi haka yake, matuƙar zai yi wa mutum allura, mace ko namiji, bai taɓa yarda ya kalli fatar jikin mutum, sai dai ya yi allura akan gajeren wandon mutum. In ko mace ce, kan siket ɗinta da fan ɗin yake ɗaura allurar. Tana jin yana murza bakin allurar, sai kuma ya tsaya cikin faɗa ya ce, "Ke, ki sake jikinki, uwar tsoro. Allura ce ba mashi ba, kike wani kame jikinki. Kuma da kyau kar ki sake shigo min ɗaki tunda baki iya sallama ba. Ki bari sai ran da kika koyi sallama." Ita dai kai kawai take gyaɗawa da rumtse tafin hannunta.
Ƙara ta ɗan saki tare da sa hannunta ta baya ta kamo ƙugunsa ta riƙe da ƙarfi. Ido ta rumtse jin yadda ya zirnaƙa mata allurar. Ƙarar damƙe shi ta dan yadda ta ji zafin yadda ruwan allurar ke shiga jikinta. Shi kuwa Hamma Umar da sauri ya zare allurar, sannan ya janye hannunta da ke kan ƙugunsa kan mazaunanta. Ya dire mata hannayen nata, sannan ya tura ta, murya a faɗace ya ce, "A ce min da gani so kuwa kawai babu abin da kika iya sai koke-koken banza kawai, duk kin cika min kunne." Ita kan Ummul tuni ta koma gefen ta jingina da jikin kujera dan jiri take ji ga wani irin suka da ta ji ƙugun tana yi mata. Lokaci ɗaya kuma ta ji ɗumin jini na bin kafafunta. Ido Hamma Umar ya zaro mata tare da buga mata tsawa, fuska a yatsune ya ce, "Fice min a ɗaki, kina tsaye har sai da kika zubar min da ƙazantarki. Uban wa zai goge miki wannan abin?" Ya faɗa yana nuna jinin da ke bin ƙafafunta. A take kuma ta rumtse ido yana yamutse fuska cikin faɗaye kanta. Daidai lokacin Usman kuma ya shigo. Da sauri ya je gabanta cikin kula ya kamo hannunta, kai ya lankwaso a kafaɗar shi cikin sanyi ya ce, "Hamma, ka yi haƙuri, ni zan gyara wurin." Tsaki ya ja sannan ya fice yana cewa, "Wallahi ka gyara wurin nan kafin na dawo, ita kuma ta bar nan." Yana fita Usman ya kalle ta a hankali ya ce, "Je cikin gida." A kunyace ta fice ta nufi falon nan ne. Shi ko Usman gyara wurin ya tsaf, sannan ya faffesa turare. Yana gama Hamma Umar ɗin ya shigo riƙe da magungunansa. Kan kujera ya zauna sannan ya bashi maganin. Daga nan kuma suka yi tafirarsu tare da ya Adam da Sadiq da suka shigo. Ita kuwa Ummul kai tsaye toilet ta shige wanka. Ta yi ta kimtsa jikinta, sannan ta zo ta kwanta kusa da nannanta. A hankali nan ne ta ce, "Ummul, yanzu duk wata haka kike fama da wannan ciwon cikin?" "Eh," ta ce mata tare da limshe ido don kunya take ji. A kwana a tashi haka rayuwa ta yi ta juyawa, shaƙuwa tsakanin Usman da Ummul kullum ƙaruwa yake. Zuriyar su cike da farin ciki. Bas da wata matsala sai matsalar ciwon Usman da Ummul. Wasa-wasa kowane wata Ummul sai ta galabaita, abin ya ci tara, ta sha magunguna da allurai har ta gaji a banza. Abba ko ya matsala mana ne da tambayar shin dama haka kowace mace take fuskantar wannan matsalar ne yayin yin al'adarta? Dan ne takan ce mashi insha Allah in ce aure zai bari. A haka suka bar maganar. Sai yau ko tun da gari ya waye Ummul ta tashi da ciwon ciki da marar ga sarawar da ƙugun take yi. Kasancewa Hamma Umar baya gida, yana cikin Damaturu, yasa Abba ya ɗauke ta shi da Nanne suka kai ta Jama'a Clinic. Kasancewar doktan abokin Hamma Umar ne. Gwajin farko da dakto ya gane matsalarta. Cikin girmamawa dakto ya yi wa Abba bayanin ciwon nata, ya kuma ƙara da cewa, "Abba, dama akan samu wasu matan da irin wannan lalurar. Maganar gaskiya, duk magungunan da za a bata ko allurai duk aikin banza ne. Mafita ɗaya ce wacce za ta raba ta da ciwon nan da izinin Allah. Muddin aka yi mata aure ta mu'amalantu da zamantakewar aure, to insha Allah za ta raba da ciwon nan." Cikin kaduwa Abba ya ce, "To dakto, menene mafita?" Ajiyar zuciya ya sauke tare da cewa, "Mafitar dai ita ce a yi mata aure kawai." Da wannan shawarar Abba ya koma gida tare da Nanne. Ita kuwa Ummul bata san abin da ke wakana ba, sai fama da take yi da ciwonta. Bayan kwana 2 Abba ya kira Hussein, shi suka zauna a ɗakin Hajjaju suka tattauna kan maganar Ummul ɗin su ya su suka kuma gama maganar su. Ba wanda ya san abin da suka zantar. Yau Juma'a tun safe Ummul ke ta gyare-gyare da girke-girke don yau Habibanta Mustapha yana kan hanyar shi ta zuwa. Karfe 4:15 Mustapha ya iso. Yana ko isowa Abba da Hamma Umar suka shigo suma. Da sauri Mustapha ya yi fakin ya fito ya nufi su Abba, yana zuwa kuwa kusa da su ya sauri ya tsugunna a gaban Abba cikin girmama irin ta surukai. Ya ce, "Barka da dawowa, Abba." "Barka dai Mustapha, ya hanya?" "Alhamdulillah Abba, masha Allah. Ta so ka isa daga ciki ko?" Miƙewa ya cikin kunya tare da ɗan murmushi a fuskarsa. Gaban Hamma Umar ya matso cikin sakin fuska ya miƙa mashi hannu. Shi ma Hamma Umar ɗin ɗan gajeren murmushi tare da miƙo hannunsa suka gaisa. Abban ne ya kalli Hamma Umar ɗin tare da cewa, "Faruk, isar da shi falon ciki." To, ya ce, sannan ya gaba, Mustapha na biye da shi a baya. Shi ko Abba fat ɗin shi ya nufa. Suna zuwa Umar ya kalli Mustapha a fakaice ya ce, "Ka isa, ni zan yi cikin gida." "To na gode Hamma Umar, Allah ya bar girma." "Amin," ya ce a taƙaice sannan ya fita. Cikin gida ya wuce falon Hajjaju ya nufa. Yana zuwa koyi sallama, jin shiru babu wanda ya amsa ya sa shi shigowa a hankali. Falon ba kowa. Kan tusita ya zauna tare da ɗan jingina jikin kujerar. Ido ya lumshe yana mai fidda numfashi a hankali. Hajjaji ce ta fito falo, hannunta riƙe da carbi.
Ido ta ɗan zare tare da cewa, "Kai Umaru, yaushe ka shigo?" "Yanzu," ya ɓata masa a gajarce. Gefen shi ta je ta zauna, ta ɗan kalle shi tare da taɓe baki ta ce, "Yau kuma halin ya motso ne?" Bai kula ta ba sai zame waye ya kwanta kan kujerar. Ganin hakan kuma ta koma gefe ta zauna tana murmushi, tana mamakin hali irin na Umar, mutum ba a gane inda ya dosa. A falon nan ne kuwa Usman ne zaune yana kallon yadda Umar ke zuba sheƙi. Ta yi kwalliya mai kyau, ta yi shigar su na Shuwa Arab, ta tufke gashinta, ta yi ras da ita. Riga da siket ne a jikinta sun yi ɗas gwanin sha'awa, sai lafaya da ta yane jikinta da shi har zuwa sama, ta irin yanawar da 'yan mata suke yi. Ga wani irin ƙamshi da take zubawa na turarukan humararsu na shuwa. Fuska ya ɗan taɓe ya kalle ta ɗan gyatsine ya ce, "Wai gasar kyau zaki je kike ta wannan kwalliyar akan wannan Mustapha naki?" Murmushi tai tare da ɗan juya ido ta ɗan tsuke bakinta. Lips ɗinta ta ɗan haɗe ta yi taku ɗaya zuwa biyu ta ce, "Kai ya Usman, kai ma da kanka ka san Mustapha daban ne, dole ne kuma komai nashi daban ne." Fuska ya kuma tsukewa ya kalli Anti Halima da ke ta raɗa mata lafayar. Ya ce, "Wake Halima, me naki na zaƙewa kina shirya ta kamar wata amarya?" Murmushi ta yi sannan ta kalli Usman cikin fara'a ta ce, "Ya Usman, ai mace yar gyara ce." Ya Adam ne ya kalli Ummul ɗin da Halima cikin harara ya ce, "Aiki ya same ku ai, ni wallahi sam Mustapha nan ba wani burge ne ke yi ba, kuma wallahi zan zuga su Abba a hana shi ma zuwa kawai." Lokaci ɗaya fuskar Ummul ta canza gaba ɗaya, annurin ta ya gimtse. Aliyu ne ya kalle ta cikin tsokana ya ce, "Ummul, in an hana ki shi zaki mutu ko? Dan wallahi na lura jin shi ke kamar sarki." A rana ta callawa Aliyu fuska a tsoke ta ce, "Mustapha ya fi sarki a gare ni, shi shugaba zai zame min, kuma shi tamkar jini na ne, shi ne bugun zuciyata, duk ran da na rasa shi na rasa farin ciki na." Ido Usman ya zuba mata yana mamakin yadda ke son Mustapha. Halima ko murmushi kawai ta. Ya Sadiq ne ya kalle ta a tsokane ya ce, "Kuma wallahi ina ji a jikina ba za ki auri Mustapha ba." Juyawa ta tana fita tare da cewa, "Ashe ko duk wanda aka hana ni Mustapha a dalilinsa, to tabbas ya yi bankwana da farin ciki a rayuwarsa, zai fuskanci ƙiyayyar iya ƙiyayya, zai samu baƙin ciki mai isarsa kuwa." Tana kaiwa nan ta fice. Usman ne ya bi ta da sauri, gabanta ya tsaya cikin yin murmushi ya ce, "Ko da ko ɗan uwanki ne?" "Sosai ma ya Usman, ko ɗan uwana ne." Ƙirjin shi ya dafe cikin limshe ido ya ce, "Ko da ko ni ne ya Usman ɗinki?" Dariya ta cikin limshe ido ta ce, "Kai ai kai ɗan uwana ne mai taya ni san abin da nake so. Kai na san ba za ka zama silar baƙin ciki na ba." Tana faɗin hakan ta wuce ta tafi. Shi ko Usman ɗakin Hajjaji ya shiga yana murmushi. Gefen Hama Umar ɗinsa ne ya je ya zauna cikin sauƙi ajiyar zuciya ce, "Hama, yau kuma ƙirjina yana min nauyi." Da sauri Hama Umar ya miƙe tare da buɗe ido yana kallon Usman cikin tuhuma ya ce, "Me ka ci? Ka sha maganin ka?" Ido ya lumshe sannan ce, "Allah ko Hammana, babu abin da na ci. Maganin dai ne dai ban sha ba." Hannu ya sanya ya ɗan bugi ƙerarsa cikin miƙewa tsaye ya fice. Jim kaɗan ya shigo hannun shi riƙe da magungunansa. Bashi ya sha sannan ya kalle shi a hankali ya ce, "Je ka shirya ka zo mu je jama'a clinic na ɗan duba ka, sai mu biya babu aura chemist na ɗauko ma magungunan ka don sun kusa ƙarewa."